Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 59. Jin haka yasa Umma ta fara yi masa addu'a tsarewa tare da fatan nasara. Sarrafa ta ce an jima ya zo, tana son yin magana da shi tare da Sultana gaba ɗaya. Ya ce mata to. Kasala ce ta rufe su a lokacin don ba su jima da gama waya da siya ba. Ita ma gobe za ta koma gidanta tare da Inna Talatu da za ta zauna da ita. Ina tunanin ya tura mata ita ma kuɗin da za su yi cefa ne, duk da ta ce masa akwai kayan abincin da za su isa har ya zo garin. Haka nan ya miƙe ya sauya kaya. Ya san in bai je da kansa ba sai Umma ta riƙe sa a ranta, saboda kafarsa da bata gama dawowa daidai ba. Bai yi sayayya da yawa ba, kayan miya ya siya, sai nama da kifi, sai kayan lambu da ruwa tare da lemu. Kuma ba shi ya je kai ba, Malam Tajuddin ya je roƙa, shi ya je kai masu Umma saƙon ya dawo. Umma da kanta ta taya Sultana girki mai rai da lafiya, farar shinkafa da miyan naman rago, sai kosulo da suka haɗa. Bayan sun gama ta saka Sultana ta tsala wanka da kwalliya, tana tashin kamshi. Umma ta kuranta ta da cewa ta yi kyau, ita kuma fuskar Sultana ba fara'a. Dalilin da suka Umma ta ja ta suka zauna bakin gado, lokaci ɗaya tana faɗin, "Ko kefa, kin ganki kuwa?" Sultana ta wani ƙara ɓata rai, sai Umma ta yi murmushi kafin ta gyara zama tana faɗin, "Na lura in bai miki bayani ba za ki iya bani matsala. Gashi ni kuma a yanzu ke ce makamina." Cikin mamaki Sultana ta ce, "Ban gane ba, Umma." Umma ta gyara zama tana ƙara fuskantar Sultana, lokaci ɗaya tana faɗin, "Saboda wannan matar ta Sadiq baka annoba, mahaifina ke neman yi min baki. Sun kasa fahimta abin da nake son su fahimta. A dole sai na saka ma aurensa da wannan shege yarinya albarka. Ni kuma na tsane ta, kasancewa ta ita da ɗana a waje ɗaya matsala ne. Shi ya saka na nuna masa na haƙura, komai ya wuce. Yanzu haka ma na ce masa duk ɗin da za mu je Zariyan ne barka na ga yara saboda su ƙara aminta da ni. Ke kuma daga ɓangaren ki ki yi amfani da kissa da kisisi ne ki ne amace, ki san yadda zaki ki hana ta jin daɗin sa. Har daga ƙarshe ma ki raba su. Sannan ki maki ƙoƙarin ki samu ciki ki haihu. Sai na ga zuciyarwa za ta kama saboda ta haifi ɗan biyu." Sultan ta yi shiru kafin ta ce, "Kamar kin sani Umma, ni kana yanzu ba da wani buri sai na ganin nima na haihu, kuma nima ɗan biyu nake son na haifa, Umma." Ta ƙara shi kamar za ta yi kuka. Umma ta ce, "Da ikon Allah ki ƴan uku zaki haifa ma. Ita ɗin banza? Shi ya saka nake so ki kwantar da hankalinki, za mu riƙa waya ina tsara miki wasu abubuwa. Ni yanzu in nace zan ƙara yin wani abu ido na kaina, sai magana ta ƙara zuwa kunnen malam. Kuma ya min gargaɗi aka sake kawo masa ƙara na wallahi sai ya ɓace ni fiye da tunanina. Ni kuma na samu da kyar na kira shi na bashi haƙuri. Shi ya saka ki nake son ki nutsi ki ban magana zafin kishin nan. Ki tsaya ki ƙwace shi daga wajenta." Sultan ta ce, "Anya Umma zan iya? Kina ganin yadda ya Sadiq baya ji baya gani akan matan nan fa." Idanuwan da suka tara kwalla, ta ci gaba da faɗin, "Ita yake so. Ni ai mata cushe ce, ba ni da daraja a wajensa." Umma ta ce, "In ji waye? Ina son ki mana. Inda baya son ki da bi amince da auren ki bayan ya aure ta." Sultana ta kalli Umma cikin wani yanayi ta ce, "Umma, ni fa ina jin haushin a ce ita ce gaba da ni. Mayyar kwacen miji. Kowa ai ya sanya ya Sadiq nawa ne ni kadai." Sai hawaye. Umma na faman share mata tana faɗin, "Kada wannan ya dame ki. Ni a wajena bayan ki ba wata mata a gidan Sadiq. Ki kwantar da hankalinki, da sannan za ta fahimci karatun kurma." Da wannan kalaman Umma ta yi ta lallashin Sultana har ta samu ta yi shiru kuma ta yadda da shawarar Umma. Sallar shayi suka tashi suka yi, Abba ma ya mamaki da ya dawo gida ya iske bata dawo ba, tana tare da Sultana a lokacin. Da ya kira ta cikin dariya ta ce, Sadiq take jira ya zo ta haɗa su ta yi musu nasiha, sannan sai ta taho. Shi a cikin ransa yake ganin sauyawa Umma, tunda ya santa ko a baya da tunani tare da hangen nesa, kuma bai taɓa kama ta da laifi irin wannan ba, shi ya saka ta yi ta abubuwa shi kuma yana yi mata uzuri. Umma ta gaji da jiran Sadiq a wajen 9 kuma tana so ta koma gida. Sai ta saka Sultana ta ƙara kiran shi, sai ya ce yana kan hanya. Sun da ya shigo falon kallo ɗaya ma Sultana ya kawo da kansa ya maida wajen Umma. Ita kuma Umma ta wuta ke mata kafa. Shi ya saka ta miƙe ta isa gabansa tana yi masa sanda zuwa. Ya kalle ta sama sama sannan ya amsa yana ƙarasawa kusa da Umma. Cikin ladabi ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'a tana ƙara tambayar sa kafarsa. Ya ce ta kusa warkewa gaba ɗaya, tunda yanzu ya daina yawo da taimakon sanda. Shi ne ma yake gaya mata zai koma asibiti Litinin mai zuwa ya ga likita. Umma ta ce ya kamata ya je a ƙara ganin sa. Suna maganan nan Sultana ta je ta kawo masa ruwa. Umma na ta fama murmushi tana faɗin, "Ina ruwan Sultana?" Shi dai kansa bai ce ba, ya dai ɗauki ruwan da ta zuba masa ya sha, saboda kada ya kwaɓe ƙoƙarinta a gaban Umma. Ganin Sultana za ta shige ciki kamar gaske, Umma ta kira ta ta dawo gabanta ta zauna. Umma ta gyara zama ta yi masa nasiha sosai. Ita kuma Sultana aka ce ta yi ma mijinta biyayya. Sannan kada ta ji ya kawo ƙararta ta yi masa wani abu. Shi kuma aka ce ya adalci, sannan ya san cewa Sultana amana ce a wajensa. In ya ci amana ta Allah na kallonsa. Cikin tattausan lafazi ya kalli Umma kafin ya ce, "Umma, Ni dai kin san bani da matsala. Rikici take da matsala. Ki gaya mata rashin kunya da ta koya daga baya ba zan ɗauka ba. In ta ce ba za ta bari ba, za mu yi ta samun matsala ne Umma. Da sauri Umma ta ce, kin ji ko? Ke Sultana ba sha haƙuri. Ta faɗa tana hararar Sultana, wacce ta sunkuyar da kanta. Cikin yauƙin baki ta ce, ka yi haƙuri. Jinjina kai yayi kafin ya ce, na yi haƙuri. Sai magana ta gaba, ba zan lamunci ta riƙa aibata matata ba. In ita bata san darajar ta ba ni na sani, kuma ni zan zauna da su bisa amana ne. Kamar yadda ba zan lamunci ita siya ta aibata ta ba, haka ita ma ba zan taɓa bari ta aibata ta ba. Umma ta jinjina kai kafin ta ce, haka ne. Sultana ki gyara dan Allah. Ku zauna lafiya da junanku tare da haƙuri da juna. Kafin ta tafi sai da ta tabbatar da ta daidaita abin da ta yi silar lalacewar sa da kanta. Sadiq ya raka ta har bakin titi ta hau mashin zuwa gida. Abba ya so ya ɗauko mota, shi kuma ya ce sai ya je ya ga likita ko zai fara amfani da mota da ƙafarsa. Sila Umma ya sa Sadiq ya sauko, amma sai da Sultana ta ƙara sauke kai ta ba shi haƙuri sannan ya haƙura. Shi namiji ne da mace ta zame masa ginshiki, kuma ya daɗe baya tare da mace, shi ya saka bai gwasale ƙoƙarin Sultana ba. Bayan kuma tana da haƙƙi a kansa da shi ma ya sauke shi a wannan daren. Ita kuma abin da ke ranta ita ma ta yi ta yi ta samu ciki ta haihu, domin ta ba Hasiya samun matsayi a wajen yayi Sadiq. Da kuma kisan ta yasa Hauwa shigari bai fita ko ina ba, yana tare da Sultana. Sannan har yana ranar bai kira Siya ba. Sai da ya fita sallar magariba ya samu ya kira ta. Suka yi magana. Ta ce suna gida sun dawo tun rana ita da Inna Talatu. Washe gari kuma Bixis ta kira sa, ta ce Umma ta kira ta tun ajiya. Ta ce ta shirya za ta raka ta Zariya wajen Hasiya, ta yi mata barka. Har a cikin ransa ya ji daɗi. Da ya so ya je, amma ganin zai koma ganin likita ya saka ya ce bari ya haɗa gaba ɗaya. Umma da Surayya suka tafi Zaria, direban Abba kuma ya tuƙa su. Dama kuma Surayya sun yi magana da Hasiya, ta ce mata ta koma ɗakinta, nan suka wuce kai tsaye. Tun kafin Anti Surayya ta kira ni ta gaya min Umma na tafi, a Sadiq ya gaya min. Shi ya saka na gaya min Inna Talatu. Habiba tare da ita muka taho, ita ta tashi ta ɗora girki. Wajen azahar suka iso, na yi wanka na lokacin, sai Asim ma sun sha gayensu suna tashin ƙamshi. Sai a ranar da taɓa gaida Umma ta amsa min cikin sakewa kaɗan, duk da bata washe man baki ba. Anti Surayya ta kwashi yaron ta zube mata a jikinta. Sai ga Umma ta kura musu ido tana kallon su. Duk da suka da yaran su yi tasiri a ranta sai da suka yi. Farar ɗaya ta ji sun bala'in burge ta. Sun shiga cikin ranta da wani ƙauna. Tana kallon su idanuwanta suka kawo ƙwalla. Ta kalli Surayya lokaci ɗaya tana faɗin, Surayya, yaran nan kamar magajin gida lokacin yana ƙarami. Surayya na dariya ta ce, wallahi ni ma haka nace Umma. Sak Sadiq yana kamar su. Umma ta rungume su a jikinta tana saka musu albarka. Surayya ce ta waiga bata ga inna ni ba, shine ta yi magana. Ina murmushi na ce, tana ɗakin maman Suhailat maƙociyata. Inna Talatu ta ce ta sami hira, maman Suhailat akwai labarai a bakinta. Surayya ta ce, an haɗu da an dace kenan. Muka yi dariya gaba ɗayan mu. Habiba na aika ta kira inna ni, sai ga ta da sandarta da uban gilashinta. Jin su Ummi saka ta washe baki tana faɗin, Salamatu, kin huce kenan kin zo ganin jikokin naki. To ke fushi da yara, balle ɗan bi kyauta Allah. Gwara da kika mai da komai ba komai ba kin ji, rayuwar nan ma nawa take. Yarinyar nan Hasiya da danginta duk mutanen ƙwarai ne. Zaune nake lafiya kamar ina cikin gidan Suleimanu. Umma dai sai ta sauya magana ta hanyar gaida inna ni. Sarayya ma ta gaishe ta, ta amsa tana zama akan kujera. Lokaci ɗaya ta ce, ina magajin gida? Umma ta yi saurin cewa, yana cikin kin san Sultana ta koma gidanta. Ta faɗa tana sa ta kallo na. Ni kuma ko a fuskata bata fahimci wani abu ba. Duk da na ji wani iri, ganin har yau da safe mun yi magana amma bai faɗa min ba. Wata zuciya ta ce, ina ruwanki Hasiya? Ina taɓi baki kafin ta ce, au, ta gama koke-koken iskancin nata ta koma kenan. Yarinya haushi ta bani. Ni fa nake mata magana ta mun banza. Yau ni fa uwarta na haifa ba ita ba. Kuma tunda da gani nan na sadu da na bi Allah, ita ma ai sai ta sadu da ta bi Allah da manzansa. Oho mata dai ita ta sani. Ke Sarayya, kira mun magajin gida ne masa nasiha. Yana cewa ya san Allah amma kuma baya adalci. Yarinyar nan ita da yaran nan suna buƙatar sa amma ko ƙiyarsa ba mu gani ba. Gwara dai shi ma yau ne yi masa nasiha. Sarayya na danne dariyarta ta ce, gaskiya ki inna ne. Ummu kuma sai ta kasa magana. Inna Talatu ce ke faɗin, inna ne, ko dai aiki ne yi masa yawa. Inna ta ce wani aiki? Ya warke ne da ya koma aikin nasa ban sani ba. Ta faɗa tana kallon Sarayya a dage. Da sauri Umma ta ce, bai koma ba amma ya ce min ya kusa komawa. Kuma zai zo ganin likita Litinin mai zuwa. Ina ga zai zo ya gansu inna ne. Inna ne ta yi shiru. Kafin ta samu zarafin magana Umma ta ce, Sarayya ta ba mu Hasiya ledar da suka zo da shi. Ledan atamfofi ne guda uku sai kayan yara masu kyau da yarari. Na karɓa cikin murna ina nuna masa Inna Talatu. Inna na sai washe baki take yi tana faɗin, lalle ana yi da wa'annan yara. Umma dai bata biye mata ba. Sallah suka yi sannan suka ci abinci, direba ma an kai masa nasa daga waje. Sai da Sarayya ta ce wa Umma ta ajiye su Asim ta ci abinci, sannan ta ba mu Inna Talatu su.
Suna ta wasan su, ba su da rigima da rana, sai kukan dare. In ɗaya fara ɗaya zai kama sai asuba. Taimako na ɗaya sai na Talatu, ai da na rena kaina. Shi ya saka ko ƙibar jigon nan na kasa yi. Sai dai cika haihuwa kawai da ya rage min ramana. Sannan kumburin da ne da ciki har a lokacin ƙafafuwa na ba su gama sassacewa ba. Ƙarfe 3 da wani abu suka tafi bayan sun yi sallar la'asar. Umma kamar kada ta rabu da yaran na haka take jin ƙaunar su na ratsa ta, kamar yaran su dawo wajenta da zama haka ta ji. Inna kuma da Umma ta ce ko za ta biye su koma ne. Ta ce haka kurum ita bata tashi ba, a bari in ta gaji da zama ita da kanta za ta yi magana. Jin haka yasa Umma ta kama bakinta. A mota ma gidan yaran kawai Umma ke yi masarayya, ita kuma tana ta biye mata. Ganin da gaske yaran sun shiga zuciyar Umma ba da wasa ba. Haka da suka koma, ta yi ma Abba maganar su, tana faɗin kamar magajin gida yana ƙarami. Abba ya ce shi ma ya ga haka da ya je asibiti ya gansu. Shi fa sai gajiya yayi kuma yana kallon Umma yana dariya a ransa. Tana ce masa kawai Sadiq ya bar zariyan nan. Ya ɗauko matar tasa su dawo kusa da su da zama. Abba yana dariya ya ce, jikokin su dawo kusa da ke da zama dai zaki ce. Sai a lokacin ta farga da abin da ta ce. Tsaba ƙaunar yaron ne ya saka ba ta son su yi nesa da ita. Ba ta iya kullum ta dinga ganin sa ba. Sai ta yi shiru da bakinta. Abba kuma yana jinjina ma Ubangiji mai kowa da komai. In ba a yi wasa ba yaran nan su ne jarabtar Umma. Tana ƙaunar su kamar sun fi Sadiq ɗin matsayi a cikin ranta. Har Sadiq sai da ya fahimci haka. Ta kira sa tana ta gaya masa yaran nan kamar shi yana ƙarami, kuma ta riƙa ce masa ya gaya ma matarsa ta kula da su. Ta daina barin su ba kayan sanyi, kada sanyi ya kama su. Su Umma masu jikoki, kamar ba a taɓa haifa mata jika ba sai a kansu. Ranar Litinin da Sadiq zai je ganin likita daga can ya biya Zaria. Tahir ya taho jiya da yamma zai tuka shi su tafi tare. Umma har bakin mota ta biyu tana ƙara jaddada masa ya gaishe mata da twins. Kamar ta ce za ta je sai kuma ta fasa, kada a fahimci yanayinta. Amma da yaran nan take kwana a cikin ranta. Tana son su dawo kusa da ita ta dinga ganin su a koda yaushe. Sai da suka fara zuwa asibitin sannan daga nan suka dawo ta Zaria. Likita ya tabbatar da warkewa tare da samun nasarar gyaran karaya. Sannan ya ce masa zai iya ci gaba da tuƙinsa babu wata matsala. Sai dai fatan Allah ya tsare, kuma nasara ma sosai aka samu. Ganin ko ɗingishi Sadiq baya yi. Kafarsa da hannunsa sambal suka warke. Sai dai tabbai inda ya samu rauni ne mutum zai kalla ya fahimci ya taɓa samun hatsari. Ko da suka iso wajena kamar ba jego nake yi ba, mun cika ni da sa Asim. Muka tarbi babansu cikin fara'a da farin ciki. Tahir kuma shi ta Asim kawai yake yi. Har ya kalle ni na faɗin, kai girman sa ya bani mamaki fa. Ina dariya ban ce komai ba. Asali ke faɗa mana suna shan hadda madarar yara kuma ba sa wasa da nono. Bayan sun gaisa da Inna Talatu ta ba su waje ta koma ɗakin maman su Island. Banda Inna da zauna ta riƙa musu hira. Ƙarshen ta ne muka ba su Tahir da yara da ita muka shiga ciki. Muna shiga ya rungume ni, ya kankame ni na shaƙa ƙamshin jikina. Mun jima a riƙe da juna sannan ya sake ni, ya kuma yana kallon fuskata cikin fara'a ya ce, "Jigon nan ya yi miki kyau siya." Murmushi ne kafin na ce, "Ka ne dalilin haka abban Asim." Dariya ya saka yana faɗin, "Eh, wato na tashi daga Asadik na kuma abban Asim." Sai na ji kunya, na kuma ina son ne kai saman kirjinsa. Shi kuma yana biye min tare da tsokanata. Saboda za su tafi shi ya saka ba mu yi magana sosai ba. Na dai yi masa magana zan je makarantar da ke kusa da mu, wata private. Zan kai musu TP letter ɗina kafin su yi hutu, tunda an kusa fara jarabawa. Sannan mun yi magana, ko bayan na yi 40 Habiba za ta zauna da ni har su Asim su fara wayo, saboda ni kaɗai ba zan iya ba. Sai na ce ya kira Adda Fati su yi magana, ya ce min zai kira ta. Mun shagala a ciki mun manta da kowa da komai. Asirki ya ruɗe yana ta kama ni, ni kuma ina ƙwace jikina. Tunda jego nake yi ga mikin aikin bai gama warkewa ba. Sai da Tahir ya kiransa a waya sannan ya sake ni ya fito. Ni kuma sai na sako uban hijabi saboda kunya. Tahir 10,000 ya bani ya ce na siya masa Asim kayan wasa. Shi kuma Asadik ya ce zai tura min sako ta waya, da haka muka yi sallama. Cikin ikon Allah inna ta ce za ta biyu su, da na ce hakkin gaji da mu, sai ta ce ina fa, kawai dai na ga kamar ban kyauta ba ne. Sulaimanu ma na da haƙƙi a kaina. Kada ransa ya ɓace ya ga na zo nan na tare, gwara dai na koma shi ma ya gana hankalinsa ya kwanta, kada kuma ne rashin adalci. Ni kaina sai da ne dariya, Asadik ne kawai ya murmusa. Tahir kuma har yana riƙe ciki. Inna Talatu ta cewa za ta yi kewar inna ne. Sai ga inna na kuka tana faɗin, ni kaina ba asarai na zan tafi ba, Sulaimanu nake tausayi. Sai kuma ta koma kallon sa Asim. Ganin sai ya saka ta ƙara kecewa da kuka tana faɗin, yaran nan abin tausayi, uwarsu kaɗai ke wahala da su, ubansu bai san wahalar ƴaƴa ba. Asadi ke kalle ta kafin ya ce, sai ke kika san wahalar nasu ko? Ina ta balla masa harara kafin ta ce, ƙwarai. Nan yaran nan ke ta tsala kukan dare haka muke hana idanuwan mu bacci muna wahala da yino. Amma daga ƙarshe baka gode ba. Ƙaramin tsaki kawai ya fice daga ɗakin, ya bar Tahir na dariya.
Ina ta kwaɓe baki kafin ta ce, masifaffe, duk ya san wani mafaɗaci. Yoni ko ubansa Suleimani lallaɓa ne yake yi, ehe. Na ji daɗin zamana da inna na a wajena, na ba ta atamfa da sabulan wanka da omo har da turare. Ta yi ta min godiya da saka min albarka. Ta ce kuma kada na damu za ta dawo, dama domin tana jin tausayin Suleiman. In ba haka ba ba inda za ta je, nan za ta zauna tare da yaran nan tana taya ni renan su. Har Habiba sai da ta ce gidan ba daɗi da inna ta tafi. Inna ai akwai hirar ban dariya. Farida sai dai ta koma ɓangaren Umma, shi ya saka da inna ta dawo ta murna. Inna ta ce shafta manta da amana a hannunta. To gaba kafar ta kafar Farida ba za ta bar ta a nan ba. Ba mai tausayin da zai kula da ita. Ba wanda ya ce mata a'a. Sanin halinta kada a yi magana ta tada kukanta na fama, sai aka bi ta da yadda take so. Bayan wata ɗaya. Kwana uku da yin 40 ɗin sa Asim, Safiya ta zo ta goya min Asif, ni kuma na goya Asim. Muka je private school ɗin da ke kusa da mu, na kai musu TP letter. A lokacin ma suna wasannin yara ne, sun gama jarabawa hutu za su ba da. Na gaya musu tsaikon da na samu aiki aka yi min na haihu. Ganin yara ya saka suka karɓe ni suka bani accepted letter wanda zan kai makaranta. Suka ce bayan an dawo hutu sai na fara zuwa. Jin daɗi na da Safiya ta ce ba a fara zuwa dubawa ba. Makaranta ne na sha faɗa a TP office. Sai da suka ga su Asim sannan suka yadda da uzurina. Tunda ne 40 inda Talatu kwana ɗaya kawai ta ƙara ta koma gida. Na bata atamfofi guda biyu, a Sadiq ma ya saya mata har da waya. Tunda a gidana ta hannunta ta lalace, sannan ya bata kuɗi. Muka rabu tana min godiya, mu ma muna yi mata. Habiba ce ke wajena, tunda Sadiq ya yi magana da Adda Fati ta amince. Daga nan nake bata kuɗin mota tana tafiya makaranta. Sadiq ya koma Abuja wajen aikinsa, sannan kuma Abba ya gwangwaje sa da sabuwar mota kamar mai ruwan madara. Ta yi kyau motar. Tunda hannun ya zo min da ita mun shiga ni da su Asim mun je yawo. Yawon 40 na fara nan cikin gari. Tunda ya ce har wajen Amma zai kai ni mu kai mata su Asim. In ya dawo, sannan za mu je Gusau mu yi kwanaki. Umma ta matsa yaushe zan kai mata su Asim. Umma ce ta bani mamaki, har waya mun yi da ita. In yau bata kira ni ba gobe za ta kira ni ta ji yaya lafiyar su Asim. Har wasannin su ina kara mata tana ji. Ni yanzu hankali na duk ya kwanta. Inda nake hangen matsala cikin ikon Allah komai ya zo ya zama kamar bai faru ba. Na je gidan Adda Fati na kwana ɗaya, gidan Ramatu ma na kwana. Ita kwana muka yi magana kayan gyaran jiki. Na ce mata Addar Ƙayya ta ce akwai wata marubuciyar littafin Hausa, kayan tana da kyau da inganci. Ramatu ta ce in na samu na gaya mata ita ma za ta siya, amma sai ta haihu tunda tsohon ciki gare ta. Gidan Addar Ƙayya ne da na je ban kwana ba saboda mijinta. Na daina da ita. Kuma ta kira min mai sai da kayan gyaran gudiyo, kaya masu inganci daga Chadi. Sarayyadi marubuciyar littafin halin yau, sabo da kaza da kuma bakar ta'ada. Ashe Addar Ƙayya tana karanta littafanta, ta nan saka saba, yanzu kuma suna cinikayyar kayan gyara da ita. Ta kira ta a gabana ta faɗa mata na haihu. Kuma duk da aiki aka yi min ina so ne gyara. Nan take ta ce za ta haɗa min komai da komai cikin farashi mai sauƙi. Za ta sako a mota zuwa jibi. Ni ma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tura ma Addar Ƙayya kuɗin, na kuma karɓi lambar ta. Inda na ce mata Ramatu ma tana so za ta siya. +2348032773332. Washe gari Samara Habiba ta raka ni har gidan da muka zauna. Na kai masa Asim. Su maman boy dai ana nan jiya yau, ba wani ci gaban rayuwa. Na jima a gidan suna ina suka saka, sai da muka yi la'asar muka fito. Anya na haɗu da wata ƙanwar Salisu tana ta kallo na, ganin haka ya saka na gaishe ta. Ta amsa, gani na da goyo tare da Habiba ta ce, ko na haihu ne? Habiba ta ce mata eh. Har kuma yaran na buɗe mata ta gani, ta yi masa addu'a, har muka kulle tana mai mu. A ranar da je Dirimi gidan Baba Tanko da Baba Saminu, na gaishe su tare da kai masa Asim. Baba Tanko har ɗaukar su yayi, sannan ya kalle ni na faɗin. Kwanaki na ji an ce dangin mijin naki sun yi miki korar kare. Ban yi mamakin jin ya samu labari ba, na san kuma daga bakin Baba Jibril ya ji. Ila shi ma Salima ta fitar da maganar waje. Shi ya saka ni masa murmushi na ce, ai komai ya wuce yanzu insha Allah. Kamar dai ba haka ya so ba, sai dai bai ƙara magana ba. Ban wani jima ba, daga nan na biya gidan gogon kona muka gaisa. Ita kuma sai faman bugun ruwan ciki na take yi, ta ji halin da nake ciki da ƴan uwan mijina. Ni kuma ina ce mata komai lafiya. To ai ta ga haka, daga ni har ƴaƴana muna cikin kama mai kyau, ba ma cikin wahala. Sai da na tabbatar da na je gidajensu na gaishe su kamar yadda Amma ta bani umarni. Har gidan Safiya na je na yi nan mata, domin ai Safiya ƙawar amana ce. Sannan na zauna a gida na fara shan maganin gyara na da aka aiko min daga Kano. Tunda a satin Asadiq ya ce min waje na zai sauka, sai famar rawar jiki yake yi min. Na san kuma ba sauƙi, shi ya saka na dage ina ta amfani da magunguna, kuma na ji daɗin su sosai. Kafin ranar Juma'a sai da na tabbatar da na yi zam. Ni kaina na ji ina son kasancewa da mijina, da yamma ya iso.
Habiba da rana ta koma gidan Adda Fati, amma kafin ta tafi sai da ta taya ni aiki, ne masa girke-girke masu daɗi da lemuka. Tuwo shinkafa, miya agushi da stockfish da ganda, sai zoɓo da kunun aya. Allah ya sa yau su Asim na jin abin arziki, ba su yi min rigima ba. Tunda ne musu wanka suka ji ruwan zafi sai bacci. Har ya dawo ba su tashi ba, har sai da yi wanka ya ci abinci, sannan ya tada su da kanshi yana yi musu wasa. Yaran nan kamar sun san babansu ya dawo, ba su yi mana kukan dare ba, suka bar babansu ya sha shagalinsa. Da asuba ne suka fara kuka, sai na ɗauki Asim na fara bashi nono, shi kuma sai ya ɗauki Asif yana lallashinsa. Ni ce ina dariya na ce, yaran nan sun bani mamaki, ko kukan daren da suka saba mana yau ba su yi ba. Na tuna ranar da na kai su allura, irin kukan da suka kwana suna yi mana. Murmushi kafin ya ce, yaran albarka kenan. Ba za su takura ma abbansu ba. Ya so ranar mu je gaida amma, amma sai na roƙe shi in ya kai mu ya banni na kwana 2 a wajenta. Shi ya saka sai ya bari sai ranar Litinin ya kai ni, daga can ya wuce Abuja. In na gama kwanakin sai na dawo. Kuma hakan ce ta faru, weekend ɗin nan tare muka yi shi ni da mijina da ƴaƴana. Shi yake taya ni rena kamar kada ya tafi. Ina jin su wani lokacin suna waya da Sultana. Ni ma kuma ina waya da su Anta Sarayya, Anta Saddiqa da Saliha. Sai Anta Sa'ima da Umma da tafi kowa kira na yanzu saboda darajar sa Asim. Muna hanyar zuwa wajen Amma yake faɗa min yaushe ya kamata na shirya tafiya Gusau. Na ce masa kafin dai a koma makaranta saboda TP na. Sai ce wannan ba matsala ba ne. Sati ɗaya dai ai ba zai zama abin damuwa ba. Mun isa da wuri tunda da safe muka kama hanya. Surprise ne ma Amma. Sai dai kawai ta gama kamar daga sama. Ta yi murna sosai, ta rasa ina za ta saka mu saboda farin ciki. Barin ma Asadik da ta riƙe masa barka da arziki. Shi ma dalilin yi mata gaisuwa adda ya saka ya zo, sannan da kuma kawo mu ni da yara. Bai wani jima ba ruwa kawai ya sha, ko lemon da Hamma Isu ya kawo masa bai sha ba. Yi ma Amma gaisuwa tare da sallama sannan ya tafi. 10,000 ya ba mu Amma, ta yi ta godiya. Ita ai gani na cikin farin ciki ya ishe ta komai. Na raka sa mota, sa Asim na bacci, sai dai ya yi musu runguma ɗaya bayan ɗaya da sumbata. Ni ma ka yi rungume ne ya sumbace ni cikin ƙauna kafin muka yi sallama da cewa sai mun yi waya. Daga nan Abuja ya wuce tunda hanya ce. Ni kuma ya bani wajen ammata da na ji kamar an saka ni a cikin aljanna. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 60 da kuma na 61. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.